Sandar makauniya kashi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Duniya ta zo ƙarshe. Yanzu Fisu ni ce mayyar? Dai da kika ɗauka ɗaya, ta faɗa cikin murguɗa baki. Dole ta sa Hanna fitowa a zuciyarta tana zagin Fisu. Zahra fitowa ta daga bayan gida daidai fitowar Hanna ɗakin su, da sauri ta ƙarasa gabanta. Yauwa Zahra ta, ai na san kin huce ko? Wucewa kuma a afa da zafi na, ta bata ansa. Ta da damsewa ta doshi hanyar waje. Ni kan ban yi dashen 'ya'ya ba, kowane allazi da nashi amanu. Wannan kenan. Zahra men, cewar matashin saurayi da yake zaune a ƙofar gidansu. Usha men, how far guy? Lafiya Zahra, sai ina. Ka san ban saba zama guri ɗaya ba, kamar a sarariya, gara je a nemi halali. Gaskiya ne Zahra men. Ɗaukar magana nan da suke yi tafiya take, duka maganar da suke tafiya take tana ɗaga sautinta. Wurin aikin da ta dosa inda suke ta kallon ta ba tare da sun ce komai ba, don ba su san ta dawo ba. Zara, amma yayinki ya zo ya ce kin daina aiki da mu. Shugabar su ta yi magana. Zauna ta tana ɗaga hanci. A Hajjaju, rashin lafiya ne shi sa kika ji ni shiru. Ayyo, to ai shikenan. Miƙewa ta cike da farin cikin ganin ta amince da ita. Ciki ta shiga tare da saka kayanta na aiki, ta saka face cap a kai. Fitowa ta tana waƙa. Ai mu ne kyau, mu ne ke sa kyau, ko ba makeup ai muna kyau. Bonsuwa ta daidai saukar idanuwanta akan Hafsat, sam ita bata ganta ba masu wani tura baki da kicin kicin da take yi kamar karamar yarinya. Idanunta suka sauka akan Ahmad AM, kura mishi ido tana sakin murmushi da bata san lokacin da ya sauka ba. Lokacin da Ahmad ya kai abinci bakin Hafsat ne da ita hayyacinta sosai, ta ji haushin abin zai ƙara bata, ai bata san lokacin da ta isa gurin ba. Sai kabar da cokalin da ta dukkaninsu lokaci guda suka kalle ta. Da sauri Hafsat ta miƙe hanci buɗe ta ce, "Fitsararriya mata maza, zan sa a wulaƙanta min ke fa." Wani banzan kallo Zara ta mata tare da bansewa. Ko ba makeup ai muna kyau. Ahmad ne ya miƙe tare da kama Hafsat suka koma zaune ce, "Kin san dai wace ce ke, don Allah karki abin da zai jawo hankalin jama'a kanmu a gare ni." Cikin cool voice yayi magana, haka yasa Zara bata fahimci komai ba. Kasa matsaya daga gurin har suka gama. Hafsat ko zuciyarta kamar rushi, ta yi alƙawarin zai sai ta wulaƙanta yarinyar nan. Da ya ta samu Ahmad ya yarda har ya biyo ta, shine wata banza za ta zo ta rushe mata shirin ta. Ya Ahmad, dan ba lambar abokin nan naka mai kirki ya Usman. A fusace Hafsat ta kalle ta, har ɗan iskan nan Usman ta sani yarinyar nan kenan. Hafsat ta tambayi zuciyarta. Ahmad ko kallon ta bai balle kuma ta saka ran zai amsa mata, san bata iya wata murya ba bayan tata da ta kalle da take balle wani abu rarrashi. Kada kafa ta tare da cewa, "Ai shikenan." Kuma bakin aiki ta, amma idanuwanta na kansu. Ahmad ta ga an kira a waya, miƙewa yayi da sauri ta ga ya ma matarsa magana kaɗan sannan ya fita gurin a sittin har motarsa ta bar gurin. Zara na kallon gurin a hankali ta da kallon ta ga Hafsat wacce ta ci gaba da cin abincinta. Kusan minti 10 sai ga Saif. Hisham, Zara ta furta murya tana rawa. Abin mamaki sai ta ga ya zauna kusa da Hafsat. Bata ji abin da suke cewa ba, haka yasa ta kure su da idanu. Saif ko yana zuwa ganin mace ita ɗaya ya zauna tare da mata sallama. A hankali ta amsa ba tare da ta ɗago ba. "Ranki daɗe, barka da hutawa." A hankali ta ɗago jin yadda ya mata furucin cikin sanyin murya. "Yauwa," ta amsa tare da kau da kai ta ci gaba da cin abincinta. "Yanayin ya burge ni, idan ba za ki damu ba da ɗan taya ki hira." Kallon shi ta kuma yi a karo na biyu jin maganar shi. "Ka san ni wace ce?" Tambayar ta fara jefa mishi kenan har lokacin idanuwansa na kanta ya ce, "Sanin wace ce ke ba shine ya dame ni ba. A halin yanzu amincewar ki ce gaba da komai." Numfashi ta sauke a zuciyarta tana mamaki irin wannan hali na matashin. "Afwan, suna na Saif." Furucin sa ya sauka ma'anar sautin sa. "Saif," haka kawai ta ji ta maimaita suna a zuciyarta. "Ko zan iya sanin dalilin ka na yi min magana?" "Kawai kamar da na faɗa tun farko, na jikin burge ni kuma ni bana iya ɓoye abin da na ji ya mini." "Burgewa?" Ta nanata. "Kwarai," ya bata ansa kafin kawai ta ji ya riƙe hannunta. Da sauri ta zaro ido kamar yadda Zara ta gefe ta zaro ido ita ma. Kai Sham bugun, kai Sham bugun ɗan yawa ne. Har da matar Ahmad kuma? Ta tambayi kanta duk da ta san ba ta da amsa. Abin mamaki kuma sai ta ga Hafsat bata ƙwace hannunta ba, sai ma murmushi da ta hango tana yi. "Saif," ta kira sunan cikin jam. Lumshe ido yayi na ƙara murza 'yan yatsun hannunta da suka sha jan lalle. Zuba mashi ido ta fuskar ta yalwace da fara'a, tabbas irin wannan wanda ta daɗe tana nema ne yau Allah ya kama da shi. Namijin da zai kula da ni tamkar mijina wanda a yanzu ba shi da lokacin kula da ni. Numfashi sauke daidai buɗe idanuwan Saif da suka rine zuwa jan launi. Tunawa ta da Ahmad wanda ya wuce uzurinsa ba tare da tunanin halin da za ta iya kasancewa ba. "Idan ba za ki damu ba, ki bi ni mu je." Zame hannu ta da garkon da ya mata tana girgiza kai. "Ina da aure," ta faɗa tare da ƙure shi da kallo. Ya ce, "Dama yi ina kallon ki na san ba za ki rasa miji ba. Wannan ba matsala bace idan har za ki amince da ni."
Baka da matsala da ni boy, domin halayyarka sun burge ni. Dariya ya sosai, boy fa ai wani ani na wuce yaro. Ta murmusa ta, to guy, gara hakan dai. Wani kati ta miƙa mishi, zaka iya nema na, akwai namba ta a ciki. A yanzu bani lokaci domin akwai abin da ke jira na. Okay, to babu damuwa, amma fa a koda yaushe zaki iya jin kira na. Kar ka ji komai, bari na zo na mayar da ke. Jimte dan ta manta sun ba mota, kasancewa tare da Ahmad suka zo kuma an kira shi ya wuce. Kuɗin da ya damƙa mata da zai wuce ta shiru, nufin shi ta hau motar haya ko me kenan. Da sauri ta girgiza kai, wallahi never, ta furta kafin ta ciro waya ta danna kiran shi. Sai da ta kusan tsinkewa ya ɗauka. Hafsat, ina meeting ne fa. Zai katse kiran ta sauran taron numfashinsa. Amma Ahmad, har yanzu ina gidan abincin nan fa. Wa zai mayar da ni? Cikin sauri ya ce, bari na kira direba ya je ya ɗauke ki. Ki kula da kanki, bye. Ya katse numfashi ta sauke ta da hakura yar wayar idanu zuwa can ta ɗan ja tsaki. Saif da ke kallon ta ya ce, baby, ya aka yi ne? Baby, ta maimaita. Ta ko Ahmad bai taɓa kiranta da hakan ba. Ka tashi a nan wurin, mijina ya aiko a ɗauke ni, za mu yi waya. Fuskar sa ta yawaita da murmushi ta tashin nasa babu ya direban ko ya ƙaraso. Tashi tare da ɗaukar jakarta tana ɗaga mishi hannu. Wa na kama? Muryar Zara ta ɗauki masarrafar sautinsa. Abin da aka ya wuce makaɗi da rawa, wanda fa matar saurayi na ce, shine ka tsaya wace tsere kuka toya, domin ina kallon lokacin da ka riƙe hannunta. Zahara manya, ya furta na ƴaƴa ta dariya. Sosai ta kamta ci magani. Mahaukaciya kamar yadda ni ko me? Girgiza kai ya fara tare da jawo hannunta ta zauna a kujerar kusa da shi. Yanzu Zara, saboda Allah har ki dubi idona ki ce matar saurayinki, kina da saurayin da ya wuce miki Saifuddin ne? Murguɗa baki ta fara cike da jin zafin maganarsa. Ba abin da ya fi kular da ita irin dariyar da yake mata. Da gaske nake fa, ta furta a cikin zuciyarta. Sanin irin halin dakiya na Zahra ya sa shi cewa, yanzu ga kin yi wani sanyi. Ni fa yayata ce. Da gaske zan miki ƙarya ne? Ta ɗauke numfashi ta sauke numfashi. Amma fa ba ta da kirki. Wa ya ce miki hakan? Ni na gani da kaina. Yanzu dai ba wannan ba. Jiki ka min lemo mai sanyi. Miƙewa ta tana tafiya matsanin tana juya. Duk da haka dai tafiyar tata ta gayu take. Girgiza kai sai ta da haɗiyar miyo. Sosai yake jin sha'awar Zahra kuma dole ne ya same ta, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Gashi, ta faɗa ta da ajiyewa a gaban shi, sai kuma ta wuce. Duk wani motsin ta idanuwan Saif a kanta kafin ya kammala ta kamanninsa suka sauya, idanuwan nan nashi kamar me. Yana biya ya wuce, bai ƙara mata magana ba domin ya san a gurin nan dai ba abin da zai samu. Saifuddin, har yanzu ba a bar shashanci ba ko? Kaka ya faɗa bayan shigowar shi falon shi. Haba tsoho, shashancin bai kuma? Goro za ka ɗan san mini, zuciyata ce ke tashi. Girgiza kai kakan nasa ya kafin ya ce, Allah ya shirya ka Saifuddin. Amin, a daina ɓatan suna don Allah. Ya amshi goron tare da ficewa. Kaka girgiza kai yana mishi addu'a shirya. Wannan kenan. Juyi kawai Hafsa take akan faffaɗan gadon nata ta kasa bacci. Tunanin Saif kawai take, yadda ya riƙe mata hannu da duka abin da ya nuna mata. Tabbas tana son mutumin da ya iya soyayya. A da menene Ahmad bai mata ba, amma yanzu ko lokacin ta bashi da shi. Juyi ta kuma yi, gashi ba ta da lambar shi. Da ta kira ita kuma da ta bashi tata har yanzu bai kira ta ba. Ƙara matse filo tai tana jin wata iriyar sha'awa tana taso mata. Babu abin da hancin ta ke ji sai irin daddaɗan ƙamshin turarensa. Wayar ta ji na ƙara, da hanzari ta ɗauko wayar, sai dai karo ta ci da kiran ƙawarta. Sai ta ja ƙaramin tsaki kafin ta ɗauka. Ranke daɗe, yauwa, furta muryar ta ba walwala. Hafsat, lafiyar ki kuwa? Me zai dame ki na matsayin matar gwamna? Ke yanzu ai damuwa dole ma ta wuce ki. Salima kenan, ba za ki gane ba kawai. Me zai hana ni ganewa idan an sanar da ni? Salima, yanzu Ahmad bai da lokaci na. Siyasar shi kawai ya saka a gaba, wallahi ina cikin damuwa. Wata muguwar dariya Salima ta saka kafin ta ce, ina wayan ke tafi Hafsat? Kina abu kamar wacce ta taba shiga bata taba shiga class ba. A yanzu lokaci ne na yancin kai. Idan kika ce zaki tsaya jiran Ahmad, ashe kam kina da aiki. Salima, ki fito mini a mutum, me kike son ki ce ni? Wani irin murmushi Salima ta kafin ta cije gefen leɓen ta ce, ki sami mai ɗaya mai miki kewa mana, wato wanda zai dinga biya miki buƙatar ki. Idan ma biyan shi zaki sai ki, amma zama a haka bai ganki ba. Kuma dama yawancin matan manyan nan ai haka kuke. Mazan ku ba su da lokacin ku, don haka tunanin samun mafita yana gare ki. Ki ta katse kiran tana murmushin samun nasara, burinta ya kusan cika akan Hafsat. Sai ta nuna mata ba a wulaƙanta ta a zauna ƙalau. Sannan za ta tabbatar mata cewa ƙarshen alewa ƙasa. Bin wayar Hafsat ta da kallo, tabbas zancen Salima gaskiya ne. Ita kanta ta yi wannan tunanin. Ajiye wayar take da wuya ta ƙara jin kira. Duk a tunanin da Salima ce ta kuma kira, sai ta share tana tunanin mafitar da ta dace ta bi. Wani kira da ya kuma shigowa, hannu ta kai tana cewa, Salima, kina da damuwa wallahi. Ganin baƙon lamba shi ta ƙura nan ba ido, tamkar hakan zai sa ta gane sunan wanda ke kiranta. Kam da za ta katse ta danna amsa ta da karawa a kunnenta. Ranke daɗe, tauraruwa zinariya mai haske tare da walwala. Wani irin baga ƙirjin ta Tabbas ta gane muryar shi kuma ta san shine kawai zai kira ta ji irin wannan sassanyen kalamin nasa. Tun bayan rabuwar mu zuciyata ta kasa daina tunanin ki. A duk bayan sakan sai na hayayyako kyakkyawar zinariyar fuskar ki mai annuri. Gaskiya kin fi gaban a misalta ki, ya ke gimbiya. Bata san lokacin da murmushi ke ƙayata a fuskar ta ba, har wani lumshe ido take yi saboda daddaɗan kalamin nashi. Ki min magana ko hankalina zai kwanta da son jin daddaɗan muryar ki mai sanyaya zuciyata. Barka da dare. Barka dai zinariya Hafsi. Wow, anya sunan nan bai kankance wa shekarunta ba? Shekaru na ba kuwa? Haba dai ke har wata babba ce? Wai me yasa kike jawo kanki shekaru ne wai? Na kai ne dole na faɗa, shekaru 35 ai ba wasa ba. Ha ha ha, wai su kenan daman? Ana ɗauka kin haurewa 40 ne ma da kike kiran kanki babba. Yau ni ai tamkar wata 'yar shekara 25 kike a gurina. Ko ni ai ɗan da kaɗan kika girme min, ina 32 ne yanzu. Masha Allah, sa'an ƙani na kake. Yanzu ai ni ne yayin. Gaba ɗaya suka yi dariya. Zuwa can Saif ya ce, kamar yadda na ce miki suna na Saif, amma ana kira na da Saif. Ni ɗan jarida ne, ban daɗe da kammala karatu na ba a ƙasar England. Masha Allah, ka ce ɗan jarida ne Saifun nawa. Dariya ya tare da cewa ƙwarai. Ɗan shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, ina so mu haɗu. Ƙara ƙanƙame filon hannun sai tare da cewa zan so hakan ƙwarai da gaske. Ki turo min address please. Okay, ta bashi amsa. Bayan ta tura mishi ta yi zuru tana tunanin koyaushe zai zo oho. Saif kuwa cike da ɗauki ya buga tsalle ganin tarkonsa ya kama kurci. Tashi ya tare da shirya cikin ƙananan kaya da suka amshe shi. Ya feshe jikinsa da turaruka kafin ya sauko ƙasa. Inye an samari na irin wannan kwalliya haka hala an samu mini surka ne, cewar Umma da ke zaune a falon. Raya kuwa zuba mishi idanuwa tai ta ce komai ba. So sake yayi. A Umma, ai aure da saurana, zan je interview ne, ina so na fara aiki tunda daɗi ya hana ni koma na yi a can. Wow, na ji daɗi daga kwantar da hankalinka cewa za ka yi aiki a ƙasar ka. Ko ni ina ƙin maganar ka ta koma can da aiki. Allah ya ba da sa'a Saifuddin na. Amin my sweet Umma. Kallon Riyayi, kallon Rayaye. Ƙanwata, wani irin kallo haka? Dan murmushi ta tare da cewa Allah ya baka sa'a yaya nan. Amin Raiha bebin yaya Saif. Duka suka yi murmushi, Raiha ta bi bayan shi da kallo tana girgiza kai, san bata yarda da maganar shi ba. A zuciya tana masa addu'ar shirya. Wannan kenan. To ko da ya ji bakin gate ya ɗauka tare da kiran Hafsa, jikinta na rawa ta ɗauka kiran. My guy, ta furta cike da kissa. My Hafsa, ina bakin gate fa. Da gaske? Ta furta so shock. Ya, ki bar ki biki murna ba ne ba? No, ina zuwa. Maybe ta ɗauka tare da fitowa ta sa a shigo da shi. Ta aika wa security cewa duk ranar da aka ga zai shigo gidan kar a mishi shamaki. Kananta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Cike da girmamawa suka amsa da to. Kallon juna suka yi tare da yin murmushi kafin ta mishi jagora zuwa ciki. Bata ajiye shi a falo ba sai ɗakin baccinta kafin ta fita lemu da ruwa ta kawo mishi a saman tire sai dambun nama. Ajiyewa ta tare da tsaya mishi cikin glass cup ta miƙa mishi. Na gode. Ya furta tare da kai kofin lemun bakin shi, sanyin sa ya ratsa jikinsa ya sha kwatar na cikin kofin kafin ya ajiye. Hafsat kallon sa take kamar za ta lashe shi, dago kai ya tare da dubanta. Mijinki shine gwamnan garin nan? Gyaɗa mishi kai tai, shi ma ya kaɗa kai a zuciyarsa ya ce, tabbas ma na yi tarayya da ke. Tabbas na yi tarayya da ke ko don na kuma mishi zafi da takaici shi ma da ya kuma ma mahaifina na kada shi a zaɓe. Tun bayan hakan daɗin sa har yau bai da sukuni. Tashi ta tare da dawowa kusa da shi ta kama hannunsa. Sai tunanin me kake yi? Yana murmushi ya ce, tunanin ranar da mijinki zai kama ni da irin hukuncin da zai ɗauka a kaina matsayinsa na gwamnan jiha. Kama ka kuma Saif, wannan wani irin mugun fata kake mana? Bana tunanin zai taɓa ganin ka, ko da ya ganka bai isa ya ɗauki kowane irin hukunci a kanka ba. Ni na san matakin da zan ɗauka a wannan lokacin. Jawo ta jikinsa tare da matsa mazaunanta domin Hafsat mace ce da Allah ya hore wa mazauni da kuma hips. Suna kallon juna ido cikin ido ya ce, ni ma na san ai ba za ki bari ya wulaƙanta ni ba. Yanzu dai me kika tanadar min? To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Sandar makauniya.